Haris ɗan Miskin ɗin nan, wato wani abu ya haɗu tsakaninsa da sarkin gari, sai ya zama yana jin tsoron kada sarki ya turo masa wato masu leƙen asiri. To sai ga Imamun Nasa'i ya zo da wani kaya irin kayan gidan sarki, sai ta tuka ga Nasa'i, na kore ka daga makaranta ta. To Nasa'i karuwa yake, sai fita, amma yake ba zai iya asarar karatun gobe da iya kwanukan da za a yi ba, sai ya zo bakin taga, shi yadda malamin ba zai gan shi ba, amma malamin yana karantarwa shi yana ji. Idan ka duba littafin Nasa'i Sunan as-Sughra, za ga ya ce haddasana Haris bin Miskin. A wani gurin kuma sai ce qala Haris bin Miskin wa ana asma'u. Haris bin Miskin ya faɗa ni ina ji. Tare da cewa malaman hadisi sun yarda cewa wai saboda ai suna cewa idan malami ya zantar da hadisi sai ya zama ya nufe ka da ruwa ya zaka ce to haddasa na fulano. Ayan gane ko? Yawwa, amma ma san ko da bai nufe ka da ruwaya ba, in dai mafi rinjayen ma magana kenan, in dai ka zo gurin ka ji da kunnanka, to baka ƙarya ban ka ce haddasa na wani. Amma saboda wara'u na shi wannan malami